Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tare. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Majalisar Wakilai a Najeriya ta roƙi ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU da ta taimaka ta janye daga yajin aikin da take yi. Babban Bankin Najeriya ya bayyana cewa zai fara cire kuɗaɗe daga asusun jihohin Najeriya don warware bashin da ake bin su. Jami'an hukumar NSCDC sun samu nasarar kama litar man fetur 21,000 daga wata maɓoyar da aka killace a jihar Legas. Wasu 'yan bindiga sun saki wasu mutane 12 bayan sun karɓi buhun shinkafa 20 da sauran wasu kayayyaki a jihar Kaduna. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Juma'a 4 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 30 ga watan Satumba shekarar 2022 miladiyya. Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU da su yi duba na tsanaki tare da janyewa daga yajin aikin da suke yi domin tallafawa ɗalibansu. Shugaban majalisar Femi Gbajabiamila shi ne ya yi wannan kiran a yayin wata tattaunawa da suka yi da shugabannin ƙungiyar ta ASUU da ministan ƙwadago Chris Ngige da kuma muƙaddashin babban akanta na ƙasa Opelebo Siliya da a jiya Alhamis. Shugaban majalisar ya bayyana cewa ya zuwa yanzu an biya wa ƙungiyar ta ASUU buƙatunta. Femi ya sake roƙon ƙungiyar da ta koma bakin aiki domin su tallafi rayuwar ɗalibai ba don umarnin da kotu ta ba su ba. Kakakin ya ce suna ƙoƙari wajen ganin an tabbatar da tsarin biyan malaman albashi ta hanyar UTAS wanda ƙungiyar ta ke son a rinƙa biyan ta albashi da shi. Femi ya nemi da ƙungiyar ta ASUU da ta taimaka ta gaggauta komawa bakin aiki domin ɗalibai. A yayin jawabin, muƙaddashin babban akanta na ƙasa ya buƙaci da ƙungiyar da ta amince da su ringa karɓar albashi ta tsarin kuɗi na IPPIS. Muƙaddashin ya ce matuƙar akwai wata buƙata da kuɗaɗen alawus-alawus a ofishin zai tabbatar da ganin an baiwa ƙungiyar domin biyan buƙatunta. A nasa ɓangaren, ministan ƙwadago Chris Ngige ya ce gwamnatin tarayya ba za ta baiwa ƙungiyar ta ASUU abin da ba ta da shi ba. Ngige ya bayyana cewa ya yi duk mai yiwuwa wajen ganin an tabbatar da tsarin biyan albashi ta UTAS da sauran hanyoyin biyan albashi guda biyu. Ngige ya ƙara da cewa dukkan hanyoyin da ASUU ta zo da su sun kasa tsallake tantancewar da gwamnatin ta yi musu. Hukumar tsaron fararen hula ta NSCDC a jihar Legas ta bayyana cewa ta samu nasarar kama litar man fetur 21,000 daga wasu mutane da ake zargin ɓarayin mai ne a jihar. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an sashen yaƙi da satar mai na yankin Badagry ne suka samu nasarar kama ɓarayin a lokacin da suke tsaka da sintiri a daren ranar Talata. Hukumar ta ce a yayin sintirin sun kama jarakunan man fetur guda 720 wanda kowannensu take ɗauke da litar mai 30 na mai. Rahotanni sun bayyana cewa ana kyautata zaton mutanen za su fita da shi ne zuwa ƙasashen ƙetare. Wasu majiyoyi daga jihar sun bayyana cewa mutanen sun tsere ne a lokacin da jami'an na NSCDC suka isa maɓoyar tasu. Jami'in shiyya na hukumar da ke Badagry CS Akinyemi Oyedoje ya bayyana cewa ƙimar man da aka kama ta kai naira miliyan 4. Akinyemi ya ce za su aike da kayan zuwa hedikwatar hukumar da ke jihar domin ci gaba da bincike. Shugaban hukumar na jihar Onyeka Okoro ya tabbatar da kama kayan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis ta bakin mai magana da yawunsa. Sanarwar ta ce tuni aka gano masu kayan kuma za su kamo mutanen nan ba da daɗewa ba.
Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta tabbatar da tsintar wani jariri wanda ake kyautata zaton mahaifiyarsa ce ta jefar da shi a cikin kwandon shara. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Benjamin Hundeyin ya ce an tsinci yaron ne da aka jefar a cikin leda. Kakakin, wanda ya ɗora hoton jaririn a shafinsa na Twitter a jiya Alhamis, ya ce ba don an yi gaggawar gano yaron ba da tuni ya rasa ransa. Benjamin ya ƙara da cewa tun bayan tsintar yaron yana cikin ƙoshin lafiya. Kakakin ya yi kira ga mata masu ɗabi'ar zubar da ciki da su daina hakan domin ya saɓawa doka ta ƙasa. Inda ya ce jefar da jaririn babban laifi ne, kuma idan aka kama mutum zai fuskanci hukunci mai tsanani. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku ta kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Babban bankin Najeriya CBN ya bayyana cewa nan ba da daɗewa ba zai fara cire kuɗaɗe daga ma'ajiyar gwamnatin jihohi da wasu 'yan Najeriya domin fanshe kuɗaɗen da ake bin su. Daraktan da ke kula da sashen raya fannin kuɗi na bankin, Yusuf Yela, ne ya bayyana hakan a yayin wani taro da suka gudanar a ranar Laraba a birnin tarayya Abuja. Daraktan ya ce ya zuwa yanzu bankin ya shirya tsaf domin amso kuɗaɗen daga gwamnatin jihohi wanda aka baiwa 'yan ƙasar rance ƙarƙashin shirye-shirye da dama na manoma na gwamnatin tarayya. A yayin jawabin daraktan bai zayyano sunayen jihohin da ake bin su bashi ba. Daraktan ya ce babban bankin ƙasa ta hannun asusun rarraba kuɗaɗen jihohi na FAAC ya fara zare kuɗaɗe da ake bin jihohin. Yela ya ƙara da cewa babban bankin zai cire kuɗaɗen ne a cikin watanni 6 kacal. Wasu 'yan bindiga sun saki wasu mutane 12 da suka yi garkuwa da su a jihar Kaduna. Kafin sako mutanen, 'yan bindigar sun karɓi buhun shinkafa 20 da buhun wake 20, jarkan man gyaɗa da jarkan manja da kuma katin waya na ₦10,000 a matsayin kuɗin fansar su mutanen da suka yi garkuwa da su. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun hallaka wani manomi tare da yin garkuwa da mutane 20 a cikin gonakinsu da ke yankin Jangali da Kwada duk da ke cikin ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Ƙungiyar ci gaban masarautar Birnin Gwari Bifu ce ta bayyana hakan ta cikin wasu sanarwa da ta fitar ta hannun shugaban ƙungiyar Ishaq Usman Kasai a ranar Alhamis. Sanarwar ta ce bayan 'yan bindigar sun nemi naira miliyan 12 a matsayin kuɗin fansar wasu manoma da suka yi garkuwa da su. Wata babbar kotu da ke jihar Benue ta bayar da izinin garkame wani mutum wanda ya yi ƙoƙarin sayar da 'yarsa a kan kuɗi naira miliyan 20. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar su ne suka tabbatar da gurfanar da wanda ake zargi shi da abokinsa a gaban kotu. Jami'in sun ce abokin nasa shine wanda yake taimaka masa wajen haɗin baki domin ya sayar da yarinyar da kuma safarar mutane. Jami'ar 'yar sanda mai gabatar da ƙara ta bayyana cewa an kama mutanen ne a lokacin da suke ƙoƙarin sayar da yarinyar mai shekara 4. Ta ce ana tsaka da cinikin yarinyar ne suka kama mutanen yayin da mutumin da zai sayi yarinyar ya tsere. Jami'ar ta ce Ta kuma buƙaci kotun da ta yanke musu hukunci sakamakon karya wasu dokokin da suka saɓawa dokar jihar. Bayan gabatar da ƙarar, alƙaliyar kotun ta aike da su gidan yari zuwa ranar 1 ga watan Disamba domin ci gaba da shari'ar. Masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, su wanda ya sa da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai Amina Tahir Muhammad, ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.